To jama'a, 'yan uwana musulmi, mu lura wannan nasiha da muka gabatar tsawon awa guda, kacokamkinta ta ta'allaka ne ga daraja ta malamai. Ko shakka babu jama'a, malamai suna da kima, malamai suna da daraja. Mu kiyaye alhurman malamai, domin Annabi ya nuna mana a hadisai da dama wanda suka nuna mana darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma tunda mun gabatar da nasiha kanmu don mu girmama malamai, yanzu daga ƙarshe abu ɗaya ne nake so in cike da shi, shine kuma kamar haka: malamai masu yin raddi da ɗalibai masu yin raddi. Raddi abu ne mai kyau, babu laifi, don raddi yakan sa wani kan shi ya waye, wanda shi yana matsayin muƙalladi ko kuma akwai ta'asubanci a tare da shi. To amma idan ya tsaya ya saurari malamai masu yin raddi akan waɗansu al'amura, to zai fahimci gaskiya. Dan duk mafi yawa raddi da ake tsakanin malamai da malamai, kwanturkin wannan tsakanin malamai da ɗalibai, su tsakaninsu zai yi wahala su iya fahimtar juna, domin duk lokacin da wani malami ya yi raddi, to shi wancan so yake samu wata makama ko da karama ce ya je mai da raddi a kanta. To amma ba wannan ba ne ya sha mun kai. Ni abin da nake gani ni ya kamata masu yin raddi, don Allah, don girman manzon Allah, su yi ka kiyaye alhurmar malamai. Ɗaya kenan. Na biyu, idan mutum zai raddi, ya zamanto malamin da yake karewa ya zamanto yana da ilimi a cikin littattafan shi. Dan in ya zamanto kana kare wani malami kuma baka da ilimi a cikin littattafan shi, to sai zan ana soke burutsu. Zan buga misali, misalan da nake da su suna da yawa, amma misali kwara ɗaya zan buga dangane da mu iya fahimta. Idan mutum zai raddi, ya karanci littattafan malamin da yake so ya kare. Akwai wani malami daga jihar Bauchi, ban san sunan malamin ba, amma na ga ya yi raddi, Allah sakauta mai da alkhairi, ya yi ƙoƙari iya da gaske. To amma ala ayi halin, abin da zan ce ni a tawa fahimtar, manyan malamai kamata ya kawai mu musu addu'a, Allah ji kansu, mu musu addu'a, Allah ji kansu. Da masu ba masumai ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine masumi. Duk abin da mutane bisa iya kulawa ake samun matsala, sai mutum ya kallon malamin da yake bi kamar iya matsayin masumi. Malamai ba masumai ba ne, suna kuskure da yawa. Imamu Malik ya faɗa, Imamu Shafi'i ya faɗa, Ahmad bin Hanbal, duka so na sai bayani dangane da wato kurakurai na malamai. To amma abin da nake so in ce shine, shi malamin na saurare shi yana raddi ne akan wani malami ya rasu, shine Ashak Muhammad bin Abdul Wahab. Yana raddi ga wani malamin. To ni a fahimta ta gani da nake, kamata ya kawai wani malamin tun da ya rasu kawai mishi addu'a, ya bar shi, in ma iya da kuskure ya bar shi kawai. To amma in ba zai iya ba mai addu'a saboda hamasa, akwai adawa, akwai kwantur, akwai ƙiyayya, to ni dai da haka abin da nake gani, ko ma wani irin mutum ne, mutuƙar ba ya hoto yana aibata Annabi ba ko kuma wato iyalan manzon Allah, to kamata ya kawai ka mishi addu'a a bisa ɗan kuskuren shi wanda bai ta kara karya ba. Abin da nake so in ce a nan gurin shine, shi malamin daga jihar Bauchi ne ya fito, yana raddi a wannan littafin ne. Ga littafin, wannan littafin a cikin shi ne yake raddi, Al'usulu Salasatu wa Adillatuha. Ina ga mai gani zai ga sunan littafin, ga nan sunan littafin Al'usulu Salasatu Wa adillatuha. Yana yin wato raddi a wannan littafin. Yana raddin aina a shafe na 23, a nan ne yake raddi a shafe na 23. Abin da yake raddi a kan shi shine kamar iya nunawa Muhammad bin Abdul Wahab ya fidda Annabi Adamu daga cikin annabawa. To a dalilin wannan, kamar yadda ya ɗauki zafi, iya so ma ya kafirta malamin, don maganganun dai yana kusa dai ya fitar da shi daga addinin Musulunci. To ala ayyi halin, kamar yadda darasinmu ya gabata, duk malamai gaba ɗaya kowane shashe ne kawai ka yi musu addu'a, ka ƙyale Allah tsakanin shi da bayan shi. Wannan kawai shi ne. Inda rigingimu waɗanda suke da rai a tsaya tsakanin wanda suke da rai a tattauna, shine nike ga hanya mafi a'ala. To amma ala ayi halin, ga abin da ya radda a kan shi. Shi wannan mai littafin yana cewa wa awwalu, iya magana ne wato akan annabawa. Aya take ta rusulan mubashirin wa munzirin liyan la yakuna lin-nasi ala allahi hujjatun ba'da rusul. To shi wannan mai littafin da ya kawo wannan aya sai ya ce wa awwaluhum Nuhun alayhi salam, farkon su shine Annabi Nuhu, tsira da aminci Allah tabbata a gare shi. Sai ya ce wa akiruhum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa huwa khatamun nabiyyin. Yace shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kuma cikamakin annabawa. Sai ya ce wa dalilu ala anna awwaluhum Nuhun qawluhu ta'ala. Yace dalili abin da yasa aka ce Annabi Nuhu alaihi salam shine farkon annabawa, sai ya ce faɗin Allah madaukakin sarki da Allah ya ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di. Wannan shine abin da shi wannan mai littafin ya kawo dalili cewa wato farkon annabawa Annabi Nuhu. To shi wannan tsarin mafi yawa shi wannan malamin da ya yi lissafi, mafi yawa malamai sun tafi akan haka. A lokacin da malamai suke irin wannan magana, su ba suna kore Annabi Adamu alaihi salam daga cikin annaba. Ai banda Annabi Adamu akwai Annabi Shisu, akwai Annabi Idris, kamar yadda waɗansu malaman tarihi suka kawo. Duk da zaman wani akwai magana cewa a da Annabi Nuhu da Annabi Idrisu wanne ne gaba. To amma akwai wani zai gani shi Annabi Idrisu shine ma kakan baban Annabi Nuhu. Akwai Imamu Suyuti ya kawo nan a cikin Tarihul Khulafa. To abinda da nake so a nan gurin shi wannan malami ya iya fahimta, mafi yawan malamai sun tafi akan haka. Daga manyan malamai na kamar ɗariƙar Tijjaniya, gaggagagga malamai masana, akwai wanda su ma sun tafi akan haka. Akwai wanda sun tafi akan haka, ko shakka babu, suna ma da yawa. Amma saboda na ce faɗakarwa ce kaɗan, ba zan yi ba ta jayo su. Ga wannan babban malami a cikin Jawahirur Rasail, gashi a Sheikh Ibrahim Inyas, Allah sakauta mai da alkhairi, Allah ji kanshi. Ka'ida mu kenan, malami wanda yawa addinin Musulunci hidima, mu ce Allah ji kanshi, Allah mai gafara. Mu ma idan mun ƙaura ko idan mun rasu, fatanmu bayan Allah sai mana addu'a. To kun ga wannan malamin ma Ibrahim al-Inyas a cikin wannan littafin, sunan littafin Jawahirur Rasail. Bari yi haka don mai gani ya gani sosai. Jawahirur Rasail, mujalladi na biyu, a mujalladi na biyu, mujalladi na biyu, Jawahirur Rasail, gashi mujalladi na biyu, mujalladi na biyu gashi. To sai mu zo a shashe na 28, shashe na 28, shi ma haka ya faɗa kwabo da kwabo yadda wancan malamin ya faɗa. Kaga da Muhammad bin Abdul Wahab da Ibrahim al-Inyas aƙidarsu ta sha bamba, amma kaga shi ma haka ya faɗa.
Haka ya faɗi da ya ce hikimatun baliga fama tugunun nuzur. Sai ce wa qad ursila rasulahu li iqamatil hujja ala nas wal iman billahi wa rasulihi yatarammanu al iman bi kulli al anbiya'i wal malaikati wal janna wan nar kama jaa fil qur'an al karim. Kaji yanda Ibrahim ya sai faɗa. Sai ya ce amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbil mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, har ya kawo ƙarshen aya wa ilaikal masiru. Ashak Ibrahim al-Yas ga abin da yake wadi, ina ga za a iya a gani insha Allah, za a iya a ga gurin insha Allah, ga daidai gurin insha Allah, gashi daidai gurin insha Allah. Me ya ce? Sai ya ce wa Awal ha'ula'ir rusul Nuhun alayhi salam wa akiruhum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. To shi ma haka ya faɗa. To kaga irin wannan idan mutum bayya nazari to sai ya sassaka ma wata hanya tashi daban shi kadai wanda bai san ba kuma wannan hanya kuskure ne. Kaga duk mafi yawa malamai, dan akwai malamai da dama, dan na ce kawai zan dan yi tsokaci ne kaɗan, akwai malamai da dama wanda inda haɗawa zan yi za ga duk da sun tafi aka haka dukansu da salafawa, wato da 'yan ɗariƙu Tijjaniya ko Ƙadiriya. Kaga idan ka diba Alguniya, ita ma haka Sidi Abdulkadir Jelan haka ya faɗa a cikin Alguniya, shi ma haka ya tafi. To abinda muke so mutane su fahimta, ko kuma shi malamin idan sako ya kai mai fahimta ya iya ganewa lokacin da malamai suke magana, saboda ko malaman tafsiri idan suka zo haka suke tafiya, su abin da ake lissafi suna magana ne akan manzanni, kuma aya da take magana ba ta ce ba su ma annaba da suka gabata ba annaba ba ne. Tunda kaga kamar yadda wadda akwai annabi Nuhu, sannan kuma ɗauka annabi Nuhu shi iya daga cikin wato wanda shine farko wanda aka wa wahayi. Akwai annabi Shisu, akwai Annabi Ibrahim, dukansu waɗannan annabawa ne. To Allah saka wata masa alkhairi. Wannan ɗan ƙaramin saƙo ne dangane da masu yin raddi. Idan mutum zai raddi, ni a fahimta ta, ya zamanto in wani malami zai kare, ya zamanto iya da ilimi a cikin littattafan wancan malaman, saboda so da dama idan mutum yana raddi akwai malamai suna gani, akwai malamai suna gani. Domin da kai raddi jahilai ko mabiya su ga kayi wani abu ya burge su, to a gaskiya gara ka yi abin da al'umma za su ga abin da kawai na gaskiya ne, ko malamai su ce ai Allah saka wata da alkhairi, wannan abin ya yi kyau. Allah dai mana muwafika gaba ɗayan mu, Allah datar da mu, magabatan mu malamai Allah ji kansu, mu kuma Allah sa mu cika da imani, Allah raba mu da duniya lafiya. Da wannan ne nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullah.